Wajen horas da aiki tare da Harriet Kakonge, 'yar shekaru 43, tsohuwar mai yin gurasa daga garin Gayaza, tana kusa da birnin Kampala. Tana samar da aiki ga matasan Uganda da biya musu kuɗaɗen horo daga aljihunta.
I feel happy to help people without jobs.
Ina farin ciki da taimakon waɗanda ba su da aiki, saboda ni misali ce kuma ina amfani da ƙwarewa. Na zauna ba ni da aiki, babu makama. Ina baiwa mutane ƙwarin gwiwan yin duk abin da ya dace.
So I've been encouraging people to do whatever they can.
A shekaru 2 da suka wuce, Harriet Kakonge ta horas da ɗaruruwan matasa. Grace Amanda, 'yar shekaru 28, tana ciki, kuma ta shafe watanni 6 a wajen.
Before coming here, I was seated at home doing nothing.
Kafin zuwa na nan bana komai a gida, ina zaune. Amma yanzu na samu abin yi kuma ina samun kuɗaɗen taimakon 'yan uwana.
To earn something like money to support my family.
Wannan babbar dama da Grace ta samu, ba ta aiki na dogon lokaci kamar sauran matasan yankin. Akwai matasan Uganda da suke da digiri amma ba su da madafa. Rashin aiki ya kai kashi 62 cikin 100.
The job situation in this area is very
Samun aiki yana da wuya a wannan yankin. Mai yiwuwa saboda tsarin ilimin Uganda ya dogara kan aiki na ofis. Shi ya sa ake shan wahala kafin samun aiki.
And those who have gone to school find it difficult to get work.
Bayan samun horo, Harriet tana da wurin gurasa na iyalinta. Ana yin kek na bukukuwa kamar tunawa da ranar haihuwa. Mijinta Nathan da 'yarta Dafin suna taimakawa.
I feel it's part of me when I
Ina jin haka a matsayin wani ɓangare na. Ina murna musamman yin kek na aure. Ina son aikina.
I love my work.
Ga 'yar Dafin, wannan baya cikin aikin da take tunani, tana taimako ne saboda rashin aiki.
I've just finished my
Na gama jami'a ne kuma ina neman aiki.
Yanzu uwar da 'yar sun kammala kek, Harriet tana da shago a tsakiyar birnin Kampala. Bayan rufewa, tana ziyarar wadda suke aiki, Nora Namiya. Sannan Harriet ta taimaki 'yar shekaru 30 ta kuɓuta daga rashin aiki.
Na samu ƙarin kuɗaɗe, zan iya biyan kuɗin makaranta da gida.
Harriet tana alfahari da ɗalibanta, suna ba ta ƙarfin gwiwa a wuraren da take fuskantar matsaloli.